الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan dare na Lahadi, 11 ga watan Muharram, shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da daren Lahadi, wanda ya daidai da 29 ga watan 7, shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Musnadus Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith Abu al-Husayn Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan darasi na 156 a jerin darsan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna cikin sabon kitab, kaman gida kenan, to Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, wato wanda yake zai mana bayani akan abin da ya shafi masallatai da guraren sallah, wanda atful am alal khas ne, wa mawadi' hada amun min al masajid, wanda kuma Imamun Nawawi a wajen rakamin babin ya jera shi da babukan bayan Kitabus Salah, wanda bai masa babi rakami na farko ba, sai ya masa babi na 53, Babul Masajid wa Mawadi'is Salah, ya masa babin kamar yadda shi Imamu Muslim ya ambaci kitab ɗin. To mun fara hadisin, wato hadisi na uku a babin, wanda muka tsaya akan jumla ta farko ko kuma jumla ta biyu a cikin hadisin, wanda za mu sake karanto hadisin, wanda mun ɗauko wannan ishkali da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin abin da Allah ya keɓe shi da shi bai baiwa wani annabi kafin shi ba, wato an turo shi zuwa ga mutane baki ɗaya, da farare da baƙaƙe, haka kuma aljanu da mutane. To a nan muka tattauna akan abin da ya shafi Annabi Nuhu alaihi salam, kasancewa shine annabi na farko, kuma Allah ya halakar da mutanen duniya, ba wanda suka rigu banda wadda suka shiga jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. To yaya za a haɗa wannan maganan annabin Allah na cewa an aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya, alhali idan aka dubi hali irin na Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma za a iya cewa an aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya? To mun tattauna maganganun malamai, abinda Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya faɗa na ihtimali yadda za a yi a haɗa waɗannan maganganu, wanda Alƙur'ani la shakka Allah ta'ala ya yi nassin cewa ya aiko Annabi Nuhu ne zuwa ga mutanensa. Shi ne dai ihtimalai mun faɗa, saura guda ɗaya. Guda ɗayan kuma shi ne Cewa lokacin da aka aiko Annabin Nuhu alaihi salam, babu waɗansu al'umma sai mutanensa kaɗai a ban kasa a lokacin. Babu wata al'umma sai shi kaɗai da mutanensa. Saboda haka an aiko shi maimakon mutane gaba ɗaya, a'a, mutanensa ne kuma su ne kaɗai suke raye a lokacin. Saboda haka mutanensa ne kuma su ne kaɗai a raye a ban kasa a lokacin. To wannan shi ma yana cikin ihtimali da malamai suka faɗa cewa wannan ma za a iya dubi zuwa ga haka. Sa'annan idan aka duba har yanzu, wato akwai wani abin da za mu iya ƙarawa a nan, wanda la'alla saƙon annabin Allah wajen gamewa ɗin bai takaita ga ɗan adam kaɗai ba. Wataƙila na Annabi Nuhu alaihi salam bai haɗa da aljani ba, don ba mu ji cewa an hallaka aljani a lokacin gaba ɗaya ba. Ko? Ko? Akwai mai ruƙiya a nan? Wani lokaci aljanu za su baka labari ya rayu shekara dubu, dubbannai. Ko? Almuhim, za a iya cewa wato aiko annabin Allah cikin ihtimalat da aka faɗa duk akwai amsoshi wanda ya fito da cewa in ma aka dubi Annabi Nuhu alaihi salam, to na ɗaya umuminsa ba zai wanzu ba, wato na wani lokaci ne wanda zai yanke, amma na annabin Allah ba zai taɓa yankewa ba ila ƙiyamis sa'a. Wanda zai zo cikin abubuwan da aka keɓe shi da shi, an sanya shi shine ƙarshen annabawa, babu wani annabi bayansa. Ko? Wataƙila wannan sa'an nan kuma kasancewa aiko Annabi Nuhu asali ba ga mutane gaba ɗaya ba, a'a, ya zo ne ya zamana cewa kamar yadda muka buga misali, ya zo ya zamana ga mutane gaba ɗaya saboda wani abin da, saboda wani sababi. Ba asalin aiko shi ɗin zuwa ga mutane ne gaba ɗaya ba. Ana fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka za mu sake karanta wannan hadisi inda Imamu Muslim yake cewa: qala haddathana Yahya ibn Yahya at-Tamimi qala akhbarana Hushaym ibn Bashir al-Wasiti annahu qala Sayyar, muka ce bin Wardan ba bin Salama kamar yadda muka faɗa ba, wanda Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yayi bayani akan wannan a cikin Fathul Bari, ya tabbatar da cewa Sayyar wanda yake ruwaitowa daga Yazid bin Suhaib al-Faqir shine Sayyar bin Wardan. Annahu qala Yazid bin Suhaib al-Faqir. Mun ce al-faqir ba wai talaka ba, ana nufin mai matsala a bayansa, yana da ciwon baya wanda yake damunsa, saboda haka aka jingina shi zuwa ga matsalar da take damunsa, kaman al'a'raj ko gurgu ko akan jingina don a bambance mutum. Al'a'mash wanda baya gani da kyau, yana da matsala a ganinsa ko, saboda haka akan jingina mutum zuwa ga wani abu na jikinsa don a tantance, a bambance shi da waninsa, wanda watakila za a iya samun kamanni wajen sunayensu, kamar yadda za a iya jingina mutum zuwa ga sana'arsa ko. Za ka ga wannan Hausawa suna yi da yawa, musamman in kana sauraron wajen gaishe-gaishen nan, me sunan shi ma? A Zaɓi Sonka ko? Za ka ji sunaye daban-daban ko? Mutum zai jingina kansa zuwa gare shi, Kantin Sauki, kaga shi ma abin nan ne ko? Wa zai kawo wani kuma? Mai gyaran keke, duka dai telan mata. To almuhim da sauransu ko? Saboda haka a nan Yazid al-Faqir shi ma haka ne, an jingina shi zuwa ga wata illa da take damunsa a jikinsa na ciwon baya, yasa aka faɗe shi haka. Annahu qala Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma al-Ansari, an karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: Utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Yace an keɓe ni, an bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba wa wani ɗan adam kafin ni waɗannan abubuwa ba, kuma ba za a bai wa wani bayana ba kenan, tunda babu wani annabi bayansa. Saboda haka ba sai ya ce ba'di ba, saboda la nabiyya ba'di. Saboda haka wannan khususiyya yana magana ne tsakaninsa da annabawan Allah ko. Saboda haka ba zai yiwu kuma a samu wani a bayansa da zai samu wata ɗaukaka ko wani abu ko wani mu'jiza ko wata walittaka da har zai kai annabin Allah ba, saboda duk walittakan da zaka samu ta hanyar annabin Allah zaka same shi, sai ka bi shi kafin ka zama waliyi ko. Saboda haka ba zai yiwu ka zama waliyi ba tare da bin annabin Allah ba, saboda ka shine kankat ko. Saboda haka shi yasa ya ce wanda ba a baiwa wani kafin ni ba. Sai ya fara kirgawa, kana kullu nabiyyin. To kaga kenan ahadun a nan gurin ana nufin annabawa. Shi yasa da ya fara kirgawa ce kana kullu nabiyyin, ya kasance dukkan annabawa, kowane annabi yub'athu ila qaumihi khassatan, akan aiko shi zuwa ga mutanensa ne kadai. Wa bu'ithtu ila kulli ahmara wa aswada, ni kuma an turo ni, an aiko ni zuwa ga dukkan farare da baƙaƙe, aljanu da mutane, zuwa ga mutane gaba ɗaya a waɗansu ruwayoyi ɗin ko, wanda shine bayanin da muka yi. Wato mun aiko ka zuwa ga mutane baki ɗaya, wanda wannan a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya yi nassi a kai ko, kafatan wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Kafatan linnasi, ba shi kaɗai ba, annasu wal jin, da aljanu duka. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi. Saboda haka babu annabawa cikin aljanu ko. Yake cewa wa uhilla liyal ghanaimu, kuma an halatta mani cin ganima, wanda kenan da annabawan da suka shuɗe idan suka yi yaƙi suka ci ganima ba za su ci ba, sai dai a tattara shi guri guda, wuta ya sauko ya cinye shi. Da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani annabin da ya yi yaƙi ya ci ganima, aka tattara ganiman, wuta ta ki ta sauko ta cinye shi. Sai aka gano akwai wata matsala, tun da wuta bai ci ba, to akwai wani abin da aka ya faru, akwai wanda ya wani sata, akwai wanda ya ɗauke wani abu a cikin ganimar ya ɓoye. To yanzu bincike za a yi a gano musabbabin da ya sa wuta bai ci ganimar ba. Shine sai ya ce, shi annabin ya ce, to duk shugaban kowace ƙabila cikin waɗanda nake tare da su, ai kowace tana da me shugaba, kaman a ce masu unguwanni ko kuma dakatai ko kuma suwa kawalai, ha? Lawanai. Wannan ka koma Maiduguri, wannan kuma ka kawo mana wani lawanai. To kaga mutane da yawa ka batar da su. Kun san lawani ko? Mai anguwa su ne lawanai ko? Saboda haka shi ne ya ce kowa, kowace ƙabila ko kuma kowaɗanne masu anguwa su kawo mai anguwansu su yi mani mubaya'a. Ya miƙa hannunsa, idan har aka sha hannun aka fita lafiya, to ba ku ba ne, ba cikin masu anguwanku ba ne. Kun ga yadda ake bincike. Saboda haka ya kamata a ce irin waɗannan strategy ne na gano masu laifi. Shikenan kowa ya zo ya sha hannu da shi ya fita lafiya, wani da ya zo sai hannun ya manne. Ce to ba kai ba ne, amma cikin mutanenka ne.
Saboda haka muna son mutanenka kuma duk su zo su man mubaya'a. Wanda ya yi abin, to za a kama shi. Ce fikumul ghulul, a cikinku ne kuka yi mai sama da faɗi, kuka yi sata. Saboda haka suka zo wannan ƙabilan suka yi, sai hannun waɗanda suka ɗauke abin ya manne. Ce sun saci gol ne wanda girmansa kaman kan saniya. Shine aka ce to ku je ku kawo. Suna kawowa, suna ajewa, shikenan sai wuta ya yi mai. Saboda haka kusan musiban da take faruwa, akwai sace-sace, za ta iya zamowa fitina ga al'umma. Hakkin al'umma a sace shi, Allah zai iya wato hana mutane waɗansu abubuwa saboda wannan. Saboda haka su haka ganimar take. Wanda wannan ya tabbata yadda Allah ya faɗa, inna Allah ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Wato suna faɗa wa annabin Allah Yahudawa cewa Allah ya mana alƙawari kar mu yi imani da wani annabi sai ya zo mana da wani abin kusanci ga Allah wanda za mu ga wuta ya sauko ya cinye shi. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari. Wato wannan labarin da za a karanta na ‘ya'yan annabi Adam da suka kusanci Allah da wani abin da suka kusance shi na yanka, ɗayan da Allah ya karɓi nashi wuta ne ya zo ya cinye shi. Saboda haka wanda ya zo an riwayoyi cewa Allah ya ga raunin al'umman annabin Allah, shine sai ya halatta mana cin ganima. Saboda haka dukkan annabawan da suka gabata wato ba sa cin ganima. An keɓe annabin Allah da al'ummarsa aka halatta masu cin ganima. Ko? Wanda ganima abin da ake samowa daga gumurzu tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Amma musulmi da musulmi, shin dukiyansu yana zamowa ganima? Wannan fitina ce. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Saboda haka ba a cin ganiman dukiyan musulmi don wani abu ya kaure a tsakaninsu. Ana fahimta? Tayyib. Yake cewa walam tuhilla li ahadin qabli, ba a halatta wa wani cikin annabawan da suka gabata kafin ni ba. Wa ju'ilat liyal ardu tayyibatan tahuran, kuma Allah ya halitta ya hore mani kasa, wato ya zama sabtatacce sarkakakke, wa masjidan, kuma gurin sallah. To zan iya sarki da kasa, zan kuma iya yin sallah a ko'ina a bayan kasa. Wanda Imam al-Khattabi rahimahullahu ta'ala akan wannan gaba yake cewa anna man qablahu innama ubihat lahumus salawat fi amakin makhsusa. Waɗanda aka aiko kafin annabin Allah na al'ummomi an halatta masu sallah ne a gurare wanda aka keɓe su, kalbiya'i wasawami'i, wato guraren da aka gina cocuna da guraren bauta na gidaje. Ko? Wanda akwai riwayan da ta tabbatar da wannan, a cewa riwayar ta fito riwayan Isa bin Shu'aib da lafazin cewa wa kana man qabli innama kanu yusalluna fi kana'isihim, ce waɗanda suke kafin ni in za su yi ibada sai dai su je coci. Wannan shine shari'an waɗanda suke kafin annabin Allah. Ko? Saboda haka shi annabin Allah an halatta masa wato yin sallah a ko'ina a bayan kasa shine asali, sai inda ya tabbatar da akwai najasa, al-maqbara wal masjara da qari'atu tariq da hammam, kamar yadda ya zo hadisin Abi Sa'id a cikin Sunan na Abi Dawud. Ko a ban ɗaki da mayanka da makabarta da kuma Wato kan doron titin da mutane suke wucewa. Ko? Fa ayyuma rajulin, saboda haka duk wani mutumin da adrakathu salatu, wanda sallah ta riske shi cikin al'umma ta, sallah haythu kana, yayi sallah inda yake, ba sai ya jira ya je masallaci kafin yayi sallah ba. Da mun ishara ga wannan ga matafiya, wani zaka ga cewa to sai mun je masallaci kaza mu tsaya mu yi sallah, ko da lokaci zai wuce. A'a, ku tsaya duk inda kuke kawai ku yi sallah. Ko? Wa nusirtu birru'bi baina yaday masirati shahrin, kuma Allah ya jefa tsoro kuma ya bani nasara akan abokan gabana wanda tsakanina da su tafiyan wata guda. Masafan da ke tsakanina da su, nisan da ke tsakanin annabin Allah da makiya, idan annabin Allah na nan, tsakanin shi da su tafiyan wata guda, suna tsorace, suna cike da tsoron annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan annabin Allah ne kaɗai ko ya shafi al'ummarsa? Akwai abubuwan da annabin Allah kaɗai ya shafa, akwai abin da ya shafe shi ya shafi al'umma. A ce abin da suka gabata, wanne ne ya shafe shi ya shafi al'ummarsa? Ganima ya shafe shi ya shafi al'ummarsa. Sallah. Aha. Aikowa fa? Al'ummarsa ba ta shiga ciki. Al'ummarsa ita ma kenan malamanta ba su zama na cewa su ma da su za a yi koyi ba, tunda su ma magada annabawa ne. Annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas, lokacin da suka tsawatar da balarabe wa balaraben ƙauyen da ya fitsari a masallaci, me ya ce? Inna ma bu'ithtum muyassarina wa lam tub'athu mu'assirina. La shakka ba za a aiko wani sabon sako ba, ko saƙon annabin Allah zai ci gaba da wanzuwa ila qiyamis sa'a. To amma in muka kalle shi cewa aikowa kan ba za a aiko wani bayan annabin Allah ba, amma wancan yana zuwa cewa shine ƙarshen annabawa, amma sakonsa ci gabansa da shi da al'ummarsa ne. Za a ci gaba da karantar da al'ummarsa, wanda Annabi Isa zai sauko ya ci gaba akan saƙon annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai zo da wani sako sabo ba. Annabi ne wannan, bai cire shi daga matsayinsa na annabi ba, amma babu saƙon da zai zo da shi. Ana fahimtar wannan? To a nan wannan tsoron da Allah ya jefa wa maƙiyan annabin Allah, shin wannan yakan iya shafan al'ummarsa? Malamai sun tattauna, waɗansu suka ce eh, wannan khususiyya ce ta annabin Allah. Wasu suka ce a'a, matuƙar aka yi koyi da annabin Allah, tun da jihadi zai ci gaba, suka yi riko da sunna, suka bi abin da annabin Allah ya faɗa, to haka Allah zai jefa wa maƙiya tsoron al'umman musulmi. Matukar suka yi riko da addini, ba za su taɓa zamowa kaskantattu ba. Amma suka yi watsi da addinin annabin Allah, duk abin da za su mallaka, wallahi ba za a ji tsoronsu ba. Duk abin da za su mallaka, za su zama kaskanci da wulakanci yana nan tare da su. Amma suka yi riko da sunnan annabin Allah da addini, riko na gaskiya, to wallahi mutane kowa ma tsoronsu zai ji. An fahimci wannan? Saboda haka maƙiyansu za su ci gaba da jin tsoronsu, wanda a duniya yau ba addini da ake jin tsoronsa irin addinin annabin Allah. Ba wanda ake jin tsoronsa irin wanda zai riko da addini. Shi yasa duk wani faɗa, duk wani yaki, duk wani ƙulle-ƙulle ana yi ne a raba ka da addini. In ba a kau da kai ka bar addinin ka koma wani addini ba, za a sa ka rabu da wani kishin addinin gaba ɗaya, ta inda in za a wulakanta addinin, kai ma za ka ba da goyon baya. In za a ci mutuncin addini, kai za a saka a gaba, kai ne za ka wakilci ka sa hannu a ci mutuncin addini da musulmi. To amma duk ustazu ko ustazu ka gwada ka gani, wallahi Ka shiga guri. Allah ji kan Sheikh Ja'far da yake faɗan cewa shi tsumma ya fi jin tsoronta akan me? Akan waɗansu bokaye ko wani malamin tsubbu, saboda tsantsan aƙida da tauhidi. Ya sha faɗa, ya ce suna cewa daga bana ba zai sake dawowa ba. Har ya rasu yana tafsiri, kullum kuma ƙaruwa ake yi. Me yasa? Wallahi yana haɗuwa da irin waɗannan mutane, akarmakallahu, akarmakallahu. Me yasa? Haiba irin ta addini. Wallahi kai riko da addini, wallahi zaka gani. Allah ba zai taɓa aminta ka ya sallama ka ga wani ba. Ana fahimta? Saboda haka wannan tsoron la shakka al'ummarsa za ta iya samu idan ta yi me? Ta yi riko da addininsa. Wanda malamai suke cewa wannan iyakancewa da annabin Allah ya yi a wancan lokaci tsakaninsa da maƙiyansa, tafiyansa wato daga Madina zuwa Tabuka, lokacin da ya faɗi magana, shine nisan da ke tsakaninsa da maƙiyansa. Ko? Baina yaday masirata shahrin wa utitu shafa'a, kuma an keɓe ni an bani ceto. To a nan akwai ceton da aka keɓe annabin Allah wanda bayanai sun gabata a kansa a Kitabul Iman, wanda annabin Allah ne kaɗai yake da mallakan wannan ceto ɗin. Wanda zai zo mana cikin abubuwan da aka keɓe shi akwai liwa alhamdi, tutar yabo da jinjina da za a ba wa annabin Allah. Ya ce a ranan ni ne za a ba wannan tuta da Adamu da duk sauran al'umma a ƙarƙashina suke. Wanda ya tabbata a Bukhari da Muslim ya ce ana sayyidu waladi Adam la fakhra. Ni ne shugaban ƴaƴan Adamu da Adamun da ƴaƴansa, ranar tashin alkiyama ni ne jagoransu. Wannan yana faruwa ne lokacin da al'umma da aljanu da mutane suka shiga ɗimuwa a farfajiyan alkiyama. Rana ta matso, mutane sun shiga hali suna bukatan kowa ma ya san matsayinsa. Ɗan wuta ya tafi, ɗan ina ma ya tafi, kawai a yi hukunci. Saboda yanayin mutane ba za su iya yin haƙuri ba. Zai kai ga a yi shawara, to me mafita? Ce to yanzu abin da za a tafi gurin Annabi Adam. Allah ya halicce ka da hannunsa, ya hura maka rai, ya zaunar da kai aljanna, ya sa mala'iku suka maka sujada. Saboda haka shin ba za ka neman mana mafita daga wannan halin da muke ciki ba? Ce ta ba ni ba ne yau kam, ba zan iya maku wannan alfarmar ba. Allah ya hana ni ci daga bishiya cikin aljanna, bishiyoyin aljanna duk ya ce na ci, banda bishiya nau'i ɗaya na yi taurin kai na je na ci, na saba wa Allah. Ya tuba Allah ya yafe masa ko bai tuba Allah ya yafe masa ba? Amma me yasa ya faɗi wannan maganan a ranar? Yace inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablaha mithlaha wa lan yaghdab ba'daha mithlaha aw ba'dahu mithlahu. Yace yau fa Ubangiji na yayi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa a baya ba, kuma ba zai sake yin irinsa nan gaba ba. Saboda haka ko kai ne ka san ka ɓata mutum da ka yi wani laifi ya yafe maka, ya ce na yafe, kana tunanin kar liki ya tashi. In a wannan yanayi in je in yi magana ni ma a ce min me, kamar yadda Ka'ab bin Malik ya faɗa a hadisinsa. Lokacin da annabin Allah ya ce mutane su kaurace, ya aika musu cewa matansu ma su rabu da su, su koma gidajen iyayensu su zauna su kaɗai, ba mai magana da su, ba mata ba kowa. Matar Hilal bin Umayya tsoho ne baya iya komai, ta je ta nemi alfarman annabin Allah cewa ya yi haƙuri, wannan tsohon baya iya komai, in na rabu da shi ba wanda zai masa wata hidima. Annabin Allah, ka yi alfarma na ci gaba da zama da shi ina masa hidima. Annabin Allah ya yarda. To lokacin da saƙon ya zo wa Ka'ab bin Malik, sai aka ce to kai ma a shawarce ka je ka nemi annabin Allah ya maka alfarma irin wanda ya wa Hilal bin Umayya. Ce kai, wa ya tsanar da ni abin da annabin Allah zai gaya mini? Su tsofaffi ne, ni kuma matashi ne.
Saboda ka kar ka auna don an wa wani wata alfarma, kai in ka shiga mari za ka sha a gurin. Ko ba haka ba? Saboda ka abin malami ya ce in bi umarnin annabin Allah zauna lafiya, kar na je na ji wata maganan da za ta daɗe ban manta da ita ba. Ana fahimta? Saboda haka ash-shafa'a ita ce wannan da annabin Allah zai yi, wanda shafa'ar ita ce ya nemi a yi hukunci wa al'umma gaba ɗaya, a yi hukunci. Allah ya kalli mutane, waɗansu suna nan a fursuna, ba su san don me aka kai su ba, kuma an manta da su. Kana da alfarman da za ka yi magana a musu, ka je ka yi magana, ka yi ceto, saboda sun shiga wani hali. To al'umma haka ta shiga, ta je gurin annabin Allah. Bayan fa sun bi matakai-matakai, Annabi Nuhu ya biyo, Annabi Adam ya ba da uzuri, Ibrahim ya ba da uzuri, Musa ya ba da uzuri, Isa ya ba da uzuri. Bai ambaci laifi ba shi Isa, amma duk sai su ɗin suna cewa ka tafi gurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa shi kuma zai ce ana laha, ana laha, wannan dama tawa ce, ni ne mai wannan ceton. Saboda ashe ba kowa ba ne zai yi ceto, ba kowa ba ne zai je ya nemi wata alfarma a yi masa ita. Zai je ya yi ladabi wa Allah, ladabin da bai taɓa masa irinsa ba. To wannan ceto na farko da aka ba annabin Allah, ba wanda aka ba shi wannan. Na biyu, bayan an yi haka ba za a buɗe aljanna ba, aljanna a rufe take. Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa ba ce futihat ba. Kun ga kafirai aka ce me? Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat. Kun ga babu wawun, wawun ɗin nan tana nufin wani abu ne. Hatta idza ja'uha wa futihat, kenan akwai wani abu kafin aka buɗe. Ya tabbata Sahihu Muslim, zai zo mana ko kuma ya wuce mana a baya, hadisin Anas bin Malik, annabin Allah shine farkon mutumin da zai zo kofan aljanna ya kwankwasa. Ridwan ko kuma khazinul janna, wanda Ridwan din akwai maganganu akan tabbatan sunansa cewa Ridwan. Ya ce masa wane ne? Ya ce ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce e, an umarce ni kar in buɗe wa kowa kafin kai. To kai kaɗai aka ce fara buɗe wa aljanna. Sau da aka a buɗe masa. Da ceto na sassauta azaba wa kafiri, annabin Allah aka bawa wannan. Babu cikin al'ummomi, cikin annaba da aka bashi. Annabi Ibrahim ya rokan wa babansa, Allah me ya ce masa? Falamma tabayyana lahu anna aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Amma annabin Allah ya neman wa baffansa. Hadisai ne tabbatattu a Bukhari da Muslim, akwai hadisin Abbas, akwai na ɗansa da Abi Musa al-Ash'ari. Abbas ya ce wa annabin Allah, baffanka ya kasance yakan sadaukar da rayuwarsa don kare ka. Wannan abin da ya maka menene ka sakanta masa, me ka amfanar da shi? Ya ce, e, la shakka wannan aikin da ya amfanar da shi, saboda cikin ‘yan wuta shi ne mafi saukin azaba. Duk jikinsa a waje yake, za a masa takalma ne na wutan jahannama wanda zai ɗora tafin kafansa a kai, kansa na tafasa. A khaffu ce ba don ni ba, ba za a masa wannan sassaucin ba. To annabin Allah kaɗai aka yi wa wannan gatar. Saboda haka uthitu shafa'a, an keɓe ni da wata ceto. Annaba za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, muminai ma za su yi ceto, wanda mun yi bayani, hadisan sun wuce mana a baya.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم قال حدثنا هشيم بن بشير الواسطي قال أخبرنا سيار بن وردان قال حدثنا يزيد بن صهيب الفقير قال أخبرنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فذكر نحوه بمثله. Wato wannan isnadi ya kawo shi ne na hadisin da ya gabata, lafazin kwatankwacin wanda ya gabata ne. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم قال حدثنا محمد بن فضيل أنه قال نبي مالك الأشجعي سعد بن طارق أنه قال ربعي بن خراش أنه قال حذيفة رضي الله عنه. An karɓo daga Hudhaifa bin al-Yaman, Hudhaifa bin Hisl shine sunan mahaifinsa. Yaman ba sunan shi ba ne, Hisl. Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce, fuddilna ala nasi, an fifita mu ni da al'umma ta kenan akan mutane bi talatin, da abubuwa guda uku. To ga biyar a baya, ga uku. A duba shin akwai abin da ya maimaitu, in bai maimaitu ba sai a ƙirga cewa kenan abubuwan ashe nan ba iya guda biyar ba ne, ba iya guda uku ba ne, kowane sahabi ya ruwaito abin da ya ji. Ana fahimta? An fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku. Ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika, an sanya sahunmu lokacin ibada mu yi kamar yadda mala'iku suke yi. Ya suke yi? Ya wuce mana a baya a kitabus sala. Yutimmuna saffal awwala fal awwal, wanda annabin Allah hadisin da ya wuce, hadisi Abi Sa'id al-Khudri, ala tasuffuna kama tasuffu al-mala'ikatu inda rabbiha, shin ba za ku yi sahu yadda mala'iku suke yin sahu a gurin ubangijin su ba? Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ko wanda wannan an keɓe wannan al'umma da shi, wanda ya tabbata sunan na Ibn Majah, hadisin Aisha ya zo a Mu'jam Tabarani, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba abin da, wanda riwayan Tabarani cewa Yahudawa mutane ne masu hasada, addininsu ya gundure su, ba abin da suke muku hasada irin yaɗa sallama da cewa amin bayan limami da daidaita sahu, cika sahu, wanda mun yi bayanin falalan cika sahu a baya. Saboda haka yana daga cikin abin da Allah ya keɓe wannan al'umma da shi, daidaita sahu, wanda akwai wanda yake ƙoƙarin izgilanci ga daidaita sahu. Wallahi ka ji tsoron Allah, kar kiyayyan wani ya saka kai izgili ga wani abin da yake na sunna. Duk waɗannan sahabban manzon Allah sun bayyana mana yadda ake yin sahu. Annabin Allah yakan tsaya ma sai ya game sahun nan ya daidaito, an haɗa shi. Saboda haka yana daga cikin abin da Allah ya keɓe wannan al'umma da shi, wato sahunsu ya kasance kamar yadda mala'iku suke sahu. Wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjid, to wannan maimaici ne, an sanya mana kasa gaba ɗayanta gurin sallah. Wa ju'ilat turbatuha, kuma an sanya mana turɓayanta, lana tahuran, cewa sarki ne gare mu, idza lam najidil ma'a, idan ba mu samu ruwa ba. Wanda a wannan ne Shafi'iyya da Hanabila suke cewa dole in za ka yi taimama ka yi gurin da akwai ƙura, inda kasa za ta mannu da jikinka. Wanda mun yi bayani abin da ya shafi fassara akan yi kuskure. Da Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aidikum minhu, ce idan ba ku samu ruwa ba ku nufaci kasa, ko shine fatayammamu sa'idan tayyiban, wato kasa wadda take sarkakakkiya, famsahu, ku shafa da wannan kasan, ku shafa wa fuskokinku, Da hannayenku zuwa wuyan hannu daga wannan kasan. Wanda wannan Shekul Islam yake tabbatar da cewa fassara ingantacciya shine ba wai shafan fuska da shafan hannu za a fassara shi ba. Haka wajen alwala me ake cewa? Mashur ra'asi, me muke fassara shi? Shafan kai. Wannan kuskure ne. Yanzu in na yi haka me na yi? A daidai yake da alwala? Shafa wa kai ya kamata a fassara shi, saboda wani abu ake son ka shafa wa kan, shine ne ruwa. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa ba inna lil ilsaqi ne ba lit tab'idi da ake fassara shi ba. Shi yasa wato Shafi'iyya da Hanabila suke ce taimaman dole ne ka shafa wani abu na kasa a jikinka. Wannan shine shafawa fuska da hannu. Amma in ka ce shafa kawai, ai in na yi haka ma na shafa hannuna, ko ba haka ba? To amma shi ake so, tunda aka ce ka yi wani abu ne, ka buga kasan ka karkaɗe, kenan ya zama na ƙasar ta me ta mannu da hannunka, ita za ka shafa wa fuskanka da me? Da hannunka. Malikiya da Hanabila da Hanafiya su suka tafi kawai duk wani abin da yake ban kasa, ko babu ƙura a kansa, dutse ka buga, ba abin da ya mannu da za ka iya taimama da shi. So suka ce dole ne ya zama na kasa ta yi me, shi ne suka ɗauki wannan hadisi a matsayin shi ne dalilinsu. An sanya mani turɓaya ta zama sarki gare ni idan ban samu ruwa ba. Ko mai riwaya ce wa zakara khaslatan ukhra, ya ambaci wani nau'i kuma na daban wanda ban haddace ban riƙe shi ba, wanda ya zo a cikin Sunan na Imamun Nasa'i. Wannan khasla ɗin da wannan rawin ya manta cewa utitu hadhihi al-ayat min khawatimi suratil Baqara, an keɓe ni an bayi ni waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratul Baqara daga taska a ƙarƙashin al'arshi aka zaro su, aka saukar mini da su. Waɗannan ayoyi suna da matuƙar muhimmanci. Waɗannan ayoyi su ne Amanar Rasulu. Me ake keɓe al'umman annaban Allah da su a ciki? Shine riwayar ko ta wuce mana ko za ta zo a cikin Sahih Muslim. Waɗannan addu'o'in al'umman annaban Allah aka yi wa la tu'akhidna in nasina. Annaban Allah al'ummansa aka ɗauke wa idan ta yi mantuwa ba za a kama ta ba. Allah ya ce qad fa'altu, na yi wannan abin da kuka roka, ba za a ɗora muku abin da ya fi ƙarfinku ba. Allah ya ce na yi, na yadda, na karɓa. Saboda haka a waɗannan abubuwan da suka zo an keɓe al'umman annabin Allah da su. Shi yasa ya ce an keɓe ni da aka bani wannan ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, wanda an ɗauko su daga ƙarƙashin wato taska a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Shi yasa aka ce wanda ya karanta su a dare, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, sun wadatar da shi. Wadatar da shi daga ƙiyamun laili waɗansu suka ce. Wasu suka ce sun wadatar da shi daga dukkan wani abin da zai nemi kariya daga gare shi. Da ya tabbata a riwayoyi banda wanda ya zo a Bukhari na hadisin Ayatul Kursi, lokacin da shaidan yake sata, ya zo cewa ya haɗa da waɗannan ayoyi na ƙarshen Suratul Baqara, ce wanda yake karanta su babu wani shaidanin da zai kusance shi. Ana fahimta? Saboda haka wannan shine khasla ta nawa kenan? Mun samu guda nawa? A guda bakwai ko? Banda waju ila diyal ardu, saboda shi ya gabata ko? Bari mu ci gaba da ƙirga su. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال أخبرنا ابن أبي زياد زائدة، يحيى بن زكريا بن أبي زائدة، أنه قال عن سعد بن طارق عند يوتي أبايا قال حدثنا ربيع بن خراش أنه قال عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله. قال وحدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني وعلي بن حجر قالوا حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر أنه قال عن علاء بن عبد الرحمن بن يعقوب أنه قال عن أبيه عبد الرحمن بن يعقوب أنه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce, fuddiltu ala al-anbiya'i bi sittin, an fifita ni akan annabawa gaba ɗaya da abubuwa guda shida. Wannan ya faɗa a nan, ya faɗi biyar, ya faɗi uku, ko waɗansu sun maimaitu, waɗansu kuma sababbi ne. Bari mu duba a nan wani ƙari muka samu. A u'titu jawami alkalim, Allah ya bani matattaran zance. Azanci ko shine ya faɗi kalmomi ‘yan kaɗan wadda har duniya ta tashi ana fassara su. A jawami'ul kalim, magana ɗan kaɗan amma kuma me? Addinun nasiha. La taghdab, ya ce ausini, kamun wa'azi. Kawai kalma ɗaya annabin Allah ya faɗa masa, la taghdab. Wannan kalma kuma za ka yi me? Za ka yi ta ganin fassarori masu yawa a kai. A kulli fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak, qul amantu billahi thumma istaqim. Allah ya ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya, ka buga masu misalin rayuwar duniya. In wani ne kayi ta kawo su kenan misalin rayuwar duniya misali, amma sai ya ce me? Kama in anzalna minas sama'i faqtalata bi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Shikenan fa, jumla kawai guda ɗaya. Shi yasa wani yake cewa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Ko qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla madada. Saboda kawai suke ce fassaran Alqur'ani ba zai taɓa ƙarewa ba. Duk wata fassarar da aka yi, wani in ya zo yanzu akwai abin da zai gano. Shi yasa Ali ibn Abi Talib lokacin da aka tambaye shi, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, shin akwai wani abin da aka keɓe ku da shi ko Alul Baiti, akwai wani littafin da aka ce ku kaɗai ne Alul Baiti masu shi? Yace a'a, babu. Wannan Alƙur'anin al'umma ita ce Alƙur'anin da aka bamu gaba ɗaya, babu wani abin da aka bambanta mu da shi, sai dai fahimtar da Allah yakan iya bawa bawa a cikin Alƙur'ani, ya buɗa masa wani fahimta wanda wani bai gano shi ba. Saboda haka da za a ci gaba da fassaran har duniya ta naɗe, ba wanda zai ce na gama fassaran Alƙur'ani. Jawami'ul kalim. Haka maganganun annabin Allah, hadisan manzon Allah, zai faɗi magana a dinga kai kawo a kanta. Saboda haka jawami'ul kalim, wannan ya zama khasla ta nawa? Ta takwas. Wa nusirtu birru'bi, wanda ya zo hadisin Abi Umamata a wajen Musnad na Imam Ahmad cewa yuqdhafu fi qulubi a'da'i, akan jefa a cikin zukatan makiyana tsorona wanda nisan tsakanina da su tafiyan wata guda. Wa uhillat liyal ghanaim, wannan ma ya gabata, an halatta mani cin ganima. Wa ju'ilat liyal ardu tahuran wa masjidan, an sanya mani kasa ya zama sarki da kuma masallaci. Wa ursiltu ila al khalqi kafatan, an aiko ni zuwa ga mutane halittu gaba ɗaya. Wa khutimat biyan nabiyuna, wannan na nawa? An cika ni, ni ne cikamakin annabawa. Saboda haka duk wanda ya wani da'awan annabta ko wata shari'a ko wani abu bayan annabin Allah, maƙaryaci ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina.
Annabi Muhammad bai kasance uba ga wani cikin mazajenku ba, sai dai shi manzon Allah ne, kuma shi ne cikamakin annabawa. Wanda fassaran haka ya fito hadisan da suka tabbata a Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Abi Huraira ko Abi Musa da Abi Musa yake cewa kwatankwacin annabin Allah yana kwatanta kansa da cewa kamar mutum ne ya gina gida, ya ƙera gida, gidan ya haɗu, ana kowa na zuwa kallon gidan, illa iyaka abin da ya rage a gidan wani gurin bulo ne guda ɗaya. Sai an gama zagayewa, ce to wannan kuma me yake jira wannan bulo ɗin? Da an aje wannan bulo shikenan ginin ya haɗu. Yace to ni ne wannan bulo ɗin. Kaka block daga blocking ne. Me blocking? Ya toshe. Saboda haka annabin Allah ya ce na toshe wannan gurin. Masu fassara waɗansu masu tawili sukan ce ai khatam zobe ai adon annabawa. Wallahi da ba mu da hadisi ko da mun shiga uku. Da a ce an bar mu Qur'ani annabin Allah bai fassara mana abubuwan suka fito ba, da mun sha wahala an dinga buga mu nan da can. Amma annabin Allah sai ya kawo hadisi ya fassara abin ya fito da shi ya ce to ga abin da ake nufi. To wani fassara kuma ya rage maka bayan na annabin Allah? Saboda haka yake cewa ni ne cikamakon annabawa kenan, babu wani annabi bayan annabin Allah, babu wata shari'a bayan shari'an annabin Allah, babu wani addinin da Allah zai karɓa bayan addinin annabin Allah. Ko? Lokaci yayi ko? Za mu iya karanta hadisin? A'a, akwai magana. Ni dai a guri na ba kamithlihi ba ne. Yawwa, ina je ka tsallaka. Kusan dai babu sabon abu ko? Akwai ƙari. Akwai ƙari a ciki. Saboda haka akwai wanda dama nace a tattaro mana abubuwan da aka keɓe annabin Allah da shi, guda nawa kuka samu? Ni ma na samu 16. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce 17, ban ga ina ya samu na 17 ɗin nasa ba. To amma dai insha Allah ta'ala za mu faɗa abin da ya zo a nan, in akwai abin da ba mu faɗa ba sai a ƙara mana cikin binciken da kuka yi. Jazakumullahu khairan. Insha Allah. Na'am. Na'am. Yanzu ne ba mu bukatan su. Muna son in muka bi waɗannan muka riƙe su, kowa a yi masa jaraba ba zai shiga masallaci sati mai zuwa ba sai ya faɗe su. To Allah ta'ala ya samu dace. A nan za mu dakata, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa kawo kasan mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kuma ya ba mu mafita a cikin halin da ake ciki, mu ci gaba da addu'a, mu san cewa inna Allah ta'ala huwal qabidul basitur rafi'ul khafidur razzaqu dhul quwwatil matin. Insha Allah ta'ala zai mana mafita. Abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar, Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da kasan su lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Sudan, limamin wannan masallaci Malam Nasiru, Allah ya bashi lafiya. Allah ya yi masa halin da yake ciki na rashin lafiya. Da dukkan marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya. Malamin mu Allah Ubangiji ta'ala ya daɗa haɗa kansu, Allah ya ɗaukaka sunna. Allah ya ɗaukaka sunna. Allah ya daɗa haɗa kan malamin mu na sunna. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kaɗe mana dukkan fitina. Allah ya shirya mana shugabanninmu, Allah ya cusa tausayi a cikin zukatansu. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ba mu damina mai albarka. Allah ya sa abin da aka noma, Allah ya sanya masa albarka. Allah Ubangiji ta'ala ya kawo mana saukin rayuwa. Waɗannan gidaje da waɗannan masu yaɗa waɗannan karatuttuka, Allah ya masu albarka, Allah ya saka masu da alkhairi. Waɗannan sakonnin da suke kaiwa, Allah Ubangiji ta'ala ya nuna masu shi a ranar da dukiya da ƴaƴa ba su da amfani sai wanda ya zo wa Allah da zuciya fara fat. Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu dace. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa.